Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dattijo Alhaji Yaya Bagobiri ya bayyana cewa baya tunanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai fada cikin kuskure kan kuskure. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Yayin da yake zantawa da manema labarai, dattijon nan Alhaji Yaya Bagobiri ya bayyana cewa baya tunanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai fada cikin kuskure kan kuskure, inda ya bayyana cewa baya tunanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC. Ga kaɗan daga cikin bayaninsa.
Jam'iyyar APC tana juyin waina da talaka kuma zai je ya faɗa mata. Ni zan yi mamaki ƙwarai da gaske, amma ban ce lallai ba. Amma kamar yadda na san halin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma na zauna da shi iya gwargwadon zaman da ne da shi, ba na jin zai shiga zai faɗa kuskure akan kuskure.
Menene kuskure akan kuskure?
Eh to, abin da ya daɗe yana faɗa ne cewa in dai kaga talaka a APC, to na haukansa ya kai tibran. To zai je wurin mahaukatan ne? Talauci da ƙaƙanakaye da aka jefa al'umma shi ya kawo haka. Wannan kuma duk rashin imani ne na masu mulki da kuma masu tallafa al'umma. Amma fa ina gaya maka, in dai mutum za a bashi ya je zaɓi ra'ayinsa ranar zaɓe, kar a haɗa shi da abin da zai ci na kwana ɗaya ko kwana 2 a jefa cikin masifa, kar a bada atamfa, kar a bada shadda, kar a bada kwano ɗaya na shinkafa, kar a bada ɗan wani kuɗi, a ce kowa ya je zaɓa abin da yake so.
A wani hannu kuma ku ji tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San ya bayyana damuwa kan yadda jam'iyyar APC mai mulki ke fifita siyasa akan halin kunci da 'yan ƙasa ke ciki. Malamin ya bayyana hakan ne a wani taron 'yan siyasan Arewa da aka gudanar a Abuja a ranar Lahadi 25 ga watan Mayun 2025. Rahoton Rice News ya nuna cewa Malami ya zargi jam'iyyar da yin watsi da mulki a lokacin da ƙasa ke cikin mawuyacin hali. Malami ya caccaki yarda da Tinubu a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC a 2027, yana mai cewa hakan ya nuna APC ta yi watsi da matsalolin rashin tsaro da talauci da kuma ƙarancin abinci. The Cable ta ce ya bayyana cewa cire tallafin mai ba tare da tsari ba da kuma gaza kula da iyakokin ƙasa na daga cikin abubuwa da suka durkusa da tattalin arzikin Arewa. Malami ya kara da cewa ba daidai ba ne gwamnati ta mayar da hankali kacokan kan burin sake lashe zaɓen 2027 alhali jama'a na cikin kunci da rashin mafita. To ma sauraro, ka manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.